Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis, 5 ga watan Zulqa'ida, shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 23 ga watan Afrilun 2026 miladiya. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta baiwa hukumar DSS umarnin ci gaba da tsare mutanen da aka zarga da yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Alƙalin kotun Justice Joyce Abdulmalik shine ya sanya ranar 27 ga watan Afrilu domin ci gaba da sauraron shari'ar bayan da gwamnatin tarayya ta zarge su da cin amanar ƙasa, ta'addanci da ɓoye bayanan tsaro. Ministan makamashi a Najeriya Adebayo Adelabu ya yi murabus daga muƙaminsa bayan wata ganawar sirri da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke Abuja. Ana zargin murabus ɗin na da nasaba da aniyar ministan na tsayawa takarar gwamnan jihar Oyo. Ministan dai ya miƙa takardar murabus ɗin ga sakataren gwamnatin tarayya. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta musanta zargin yaɗa labarin da ake na sauke ministan kuɗi Wale Edun da ministan gidaje da raya birane Musa Ɗangiwa. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaba Bola Tinubu Bayo Onanuga ya sanya wa hannu, ya ce ministoci biyun sun yi murabus ne bisa raɗin kansu, ba sauke su aka yi ba. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kafa kwamiti domin tantance Murtala Sule Garo matsayin mataimakin gwamnan jihar. Kakakin majalisar Jibril Bargora ne ya sanar da haka a zaman majalisar na jiya Laraba, ya ce sun karɓi wasiƙar buƙatar amincewar haka daga gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC reshen jihar Edo ta tabbatar da mutuwar mutane 12 a wani mummunan hatsarin mota da ya faru a babbar hanyar Benin zuwa Osu zuwa Lokoja. Lamarin ya faru a jiya Laraba, sannan mutane 14 suka jikkata kamar yadda kakakin hukumar Patricia Onoche ta tabbatar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a birnin Gwada kwa sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya.